Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ba wa jama'a haƙuri saboda matsalar network da muka samu, amma yanzu da yardar Allah insha Allahu mun dawo. Bari mu ɗau wannan namba mu ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ne a karmakalla.
Alhamdulillah, ya gida?
Lafiya kalau wallahi. Kana magana Isa daga nan Mararraba, jihar Nasarawa, Karu Local Government.
Malam Isa daga Nasarawa. Mecece tambayar ka?
Yawa, tambaya na ita ce a karmakalla, kasuwanci ne, in makaniki ne ya zo sayan kaya a gona wajen kayan mota ne.
Na'am.
To da ya zo sayan kaya na sayar mai ₦2,000. To sai ya ce in mai mota ya zo in ce mai ₦4,000 ne ya sayi kayan nan a gona. Me hukuncin wannan kasuwancin?
Wannan haramun ne, bai halatta ba gare ka wani ya saka ka ka ƙara kuɗin abin da ba haka yake ba. Ka gane ko?
Na'am.
Tun da dai ka san yadda ka sayar masa, kuma shi ma aiko shi aka yi ya zo ya saya, yanzu zai sa ka yi ƙarya cewa kayan nan ga kuɗinsa, alhalin ba haka kuɗinsa yake ba.
Na'am.
Kuma Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al-hukami lita'kulu fariqan min amwalin nasi bil ithmi wa antum ta'lamun. Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku ci dukiyarku a tsakaninku ta hanyar barna. Wannan cin dukiyar mutane ne ta hanyar barna da zalunci. Saboda haka yadda ka sayar masa, in mai wanda ya aiko ya zo ya tambaye ka, ka gaya masa cewa haka ka sayar masa ₦2,000, maganan ka ƙara ₦1 ko ₦2 ko ₦10 ko 100 ko 1000, wannan ba naka ba ne.
Na'am.
In shi zai iya zuwa ya je ya faɗa masa cewa ₦2,000 ya saya, to wannan shi da ubangijinsa ya je ya gaya ma. Amma kai kar ka kuskura ka faɗa wa wanda ya aiko shi ya saya ka ƙara masa wani abu. In kai haka ka ɗaure wa ƙarya gindi ƙwarai da gaske.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin summa.
To, ga wani kiran yana shigowa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. An wuni lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Lafiya gida ya karatu?
Alhamdulillah. Da wa muke magana, daga ina?
Usman ne daga Yola.
Malam Usman daga Yola.
Eh.
Mecece tambayar ka?
Wallahi muna jin daɗi, muna yi wa malam fatan alkhairi, muna jin daɗin karatuttuka da yake yi duka, muna faɗaka duka kan karatuttuka da yake yi sosai.
To muna godiya Malam Usman, Allah ya ƙara jiyar da mu daɗi duniya da lahira.
Amin, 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 amin.
Yadda
Allah ya ƙara wa malam basira da fahimta.
Amin.
Allah ya sa ya gama lafiya.
Amin, ina godiya kuma Allah ya ƙara muku basira da fahimtar abin da muke faɗa. Allah kuma ya tara mu da mu da ku a cikin ladan a cikin jannatul firdausi.
Amin, amin, amin malam. Allah ya saka da alkhairi.
Madalla.
Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramakallah, wani lafiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah, Sheikh Albani Gombe ko?
Na'am, da wa muke magana, daga ina?
Suna magana Tela Jamilu daga jihar Kaduna.
Tela.
Tela Jamilu Rai daga jihar Kaduna.
Na'am. Mecece tambayar ka?
Na kira ku muku fatan alkhairi, Allah ya kara mana zaman lafiya a Najeriya.
Amin ya Allah.
Malam Jamilu, Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara muku zaman lafiya da mu baki ɗaya na jihar Kaduna da Zamfara da Katsina da Niger da koma ina a cikin faɗin Najeriya. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah kuma ya kiyaye fitintunu da suke faruwa.
Amin ya Allah.
Na'am.
So gashi na. Na'am. Malam, bari mu je ga tambaya kafin wani kiran ya shigo. Na'am. Malam, wannan Muhammad Muhammad ne, amma shi bai faɗi sunan gari ba. Yake tambaya ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi. Ya ce shi malam ya halatta idan ƙasan kabari ya baje, ya halatta ƙara wani ko kuma a tara gefen shi? Sannan kuma ya halatta ka kai ziyara wa wani mamaci a kabari ɗin? Sannan kuma in ka je kan kabari ɗin malam, za ka tsuguna ne ka yi addu'a ko kuma za ka yi shi a tsaye ne? Shine tambayar shi.
To, abin da ya tabbata dangane da ziyarar makabarta, na farko dai shine mutum kafin ya shiga makabarta akwai addu'ar da aka tattala zai yi.
Na'am.
Assalamu alaikum ahlud diyari minal mu'minina wal muslimina.
Na'am.
Wa inna insha Allah bikum lahiqun.
Na'am.
Nas'alullaha lana wa lakum al'afiya. Aminci Allah ya tabbata a gare ku mutanen wannan gida, muminai kuma musulmai.
Na'am.
Mu ma insha Allah muna kan hanya za mu zo mu same ku, kuma muna neman yafiyar Allah wa kanmu da kuma ku baki ɗaya.
Na'am.
Wannan ita ne addu'ar da ake so mutum ya yi, sannan sai ya shiga cikin makabarta.
Na'am.
Idan ya shiga cikin makabarta, ana so idan ɓangaren abin da ya shafi inda kaburbura suke, to kar ya shige su da takalma.
Na'am.
Ana so ya cire takalman, ko ya riƙe a hannu, ko ya sa a cikin wata leda ko cikin wata jaka, ko dai wani a makamancin haka.
Na'am.
Sannan idan ya je kan kabari, zai tsaya ne daidai ainihin wato kayin wannan kabari din.
Na'am.
Sannan ya sa kabarin a bayan shi, kar ya sa kabarin a gaban shi.
Na'am.
Sannan sai ya kalli alƙibla.
Na'am.
Sannan sai ya masa addu'o'i na neman rahama da gafara.
Na'am.
Ba a roƙon wani abu a cikin makabarta.
Na'am.
Ko ka roƙi Allah ya baka wani abu, ko ka roƙi wani abu na buƙatar ka a cikin makabarta, ba a yi.
Na'am. Na'am.
Saboda wannan zai bayi zuwa ga kamar kana roƙon su wanda suke cikin kaburburan ne.
Na'am.
Sai dai shi wanda ke cikin kabarin shi za ka yi roƙo Allah ya gafarta masa, ya masa rahama.
Na'am.
Idan kabari ya baje, ya halatta a tara shi domin a gane wannan gurin akwai kabari a ciki.
Na'am. Na'am.
Saboda in ya baje ya lebur da ƙasa, wani zai iya zuwa ya zauna a kai, ko kuma ya zo ya toni wani abu a gurin.
Na'am.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce la tajlisu alal quburi, kar ku zauna akan kaburbura, wala tusallu ilaiha, kuma kar ku yi sallah zuwa ga kaburbura kuna kallon kaburbura.
Na'am.
A wani ruwaya ma ya nuna a ɗayan ku a yi rubudin wuta da garwashi ko rubudin toka wanda yake mai kamar garin wutan nan, ya kwaye duwawun shi ya zauna a kai, ya fi masa alkhairi akan ya taka kabari ko kuma ya zauna a kai.
Na'am. Na'am.
A wannan kenan. Sannan kuma in za a ma gina ko za a tara ƙasar kabari ko za a ɗaga shi, to ba a so ya wuce shibiri ɗaya, taƙi ɗaya, kamar yadda ya tabbata a cikin ruwayar Bukhari da Muslim cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Ali da magirbi da tebur da abun nan kayan tono, cewa duk kabarin da ya wuce shibiri ɗaya, taƙi ɗaya, to Sayyidina Ali ya lebur ɗinsa ya mai da shi taƙi ɗaya.
Na'am.
Saboda haka ba a so a ɗaga ƙasar kabari ta tudu oba, ba kuma a so ya yi flat da ƙasa ya zama kamar ba ainihin wato kabari ba.
Na'am. Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam.
To ga kiraye-kiraye suna shigowa, da wani kiran ma. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Da wa muke magana, daga ina?
Kuna magana da Abdulbasit daga cikin garin Gombe, Yarima Kwatas.
Wane?
Abdulbasit.
Abdulbasit.
Kwatas.
Na'am.
Eh. Nace dan Allah ina so in tambayi malami.
Na'am.
Tambaya ta shi ne.
Na'am, Malam Abdul Basit, muna jin ka daga Yarima Kwatas. Na'am.
Ina sa dan ƙara mun bayani ne mana akan
To Malam Abdul Basit, kai escape kenan.
Eh, waya ya
Muna fata zaka dawo domin wannan abin da ya wuce ma duhu don ya fito daga duhu ya dawo haske insha Allah.
Insha Allah. Na to masu sauraron mu, kada ku manta kuna sauraron wannan shiri ne na amsoshin tambayoyin ku kai tsaye akan page ɗinmu na Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe Bardan Sunna, tare kuma da babban malamin namu Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe Bardan Sunna, wanda kuma Albani Gombe Multimedia ta ɗauki nauyin kawo muku. Za kuma ku iya kiran mu akan namban waya kamar haka: 091 3805 5862. Wannan ita ce namban da za a same mu insha Allah. To malam, ga wata tambayar ma da wani ya turo.
Na'am.
Yana tambaya ne yake cewa malam shine ya samu hatsarin mota, to sai bai san inda yake ba kusan wata ɗaya da to ga wani kiran ya shigo.
Na'am.
Kana yin tambaya ka fita shiga cikin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam mala, an wuni kalau.
Alhamdulillah.
Madalla, ina da tambaya ne.
Da wa muke magana, daga ina?
Muhammad Sani ne daga Bolari.
Na'am, Muhammad Sani.
Eh.
Na'am. Daga Gombe.
Ina da tambaya Gombe, cikin garin Gombe.
Na'am.
Tambaya na shine, ni shari'a ne ta gindaya ne idan mutum ya rasu.
Na'am.
In za a yi raba gado, kayansa sai a karyar da shi. Kamar misali abu 10,000 ake sai da shi, sai a ce wannan abun wai na mamaci ne, sai a ce wai 1,000 ko 2,000. Shari'a ne ta ce a yi haka, ko kuma dai mutane ne kawai suka ƙirƙiri wannan abu?
To Malam Muhammad Sani.
To Malam Muhammad Sani, tsakani da Allah wannan abun da ake yi in har ya tabbata ana yi kamar yadda ka faɗa, a tsakanin da Allah shari'a bata ce haka ba, domin Allah madaukakin sarki yana cewa wala tabakhasun nasa ashiya'ahum, kada ku ainihin wato a karyar da kayan mutane ku banzatar da hi banza banza. Wa sharahu bi samanin bakhsin darahima ma'duda wa kanu fihi min zahidin, dangane da ainihin wato Annabi Yusuf. Sannan yana cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukami lita'kulu fariqan min amwalin nas bil ithmi wa antum ta'lamun. A bai halatta saboda kawai mutum ya zo da damuwa ko buƙata ko mamaci, a za a wannan kayan marayu ne, shi mamaci yanzu ya barranta da wannan kaya, ba nasa ba ne yanzu. Daga zarar mutum ya rasu kaya ya koma na marayu. Don haka in za a tausaya wa ma marayun, kamata ya in ana sai da wannan abun naira 10,000, in ana sai da shi 10,000, kamata ya koma 20,000 ko ya koma 15,000, saboda a tausaya wa marayun a saya da daraja da kima don su samu yadda za su yi su solbin abubuwan rayuwarsu. Amma ya zama an banzatar da abun kawai saboda ganin na marayu ne, ba su da gata, ba su da uba, ba su da wani wanda zai tsaya musu. Wannan ko shakka babu akwai rashin tausayi a ciki da kuma rashin adalci a ciki. In ma ka ga dama ka iya cewa akwai zalunci a ciki, tunda abu ne an sani 10,000 ake sai da shi, kuma yanzu ake so a saye shi a naira 2,000 ko 1,000 ko 2,500. Wannan ko shakka babu mutumin da duk ya san wannan abun ana sai da shi 10,000, kuma ka zo za ka saya na yara na marayu, ka ce dai a siyar ma naira 2,000, akwai yiwuwar ka iya zama ka zalunce su ƙwarai da gaske. Wannan ba daidai ba ne, kuma musulunci ba zai taɓa yarda da wannan ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da kai. To za mu koma kan tambayar mu dai na wanda ya turo din. Yake cewa malam shine hatsarin mota tsawon watansa ɗaya da kusan sati 2 malam yana kwance asibiti bai san inda yake ba. To sai Allah ya bashi lafiya. Shine yake tambaya shi malam, sallan da bai ba na tsawon wayannan kwanakin zai biya su ne ko kuma ya zai malam?
Ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa rufi alqalamu an thalathin. An ɗage alƙalamin rubuta lada da zunubi daga kan abin nan, rubuta zunubi afwan, daga kan mutum uku. A mutum na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alwaladu ko algulamu hatta yahtalima. Yaro ƙarami har sai lokacin da ya fara mafarki ko ya balaga. A mutum na biyu ya ce annaimu hatta yastayqiza, mutumin da bacci ya kwashe shi har zuwa lokacin da ya ainihin wato ya farka. Mutum na uku, manzo Allah yake cewa almajnunu hatta yafiqa, mutumin da ya hankalinsa ya gushe ko tunaninsa ya gushe har sai lokacin da ya farfado ya dawo cikin hayyacin shi. Da haka wanda ya samu gamu da hatsarin mota ko ya gamu da ainihin wato wani bugu ko wani duka ko fadowa daga sama ko wani abu dai sai ya zama ya fita a hayyacinsa ta yadda ba zai iya yin wata ibada ya bi ta tsari daki-daki ba. Kai baya ma magana wani watakila, wani kuma bai ma san suwa suke zuwa kansa, bai ma san ina yake ba. Ta iya yiwa sai bayan wasu kwanaki ko satuttuka, wani ma sai watanni, sannan ya tambaya me ya kawo shi nan. To mutumin da ya shiga irin wannan hali, sallolin da duk bai samu damar yin su ba, shari'a ba ta tilasta masa cewa dole sai ya yi su ba. Yawa ba wanda ya tilasta dole sai ya yi shi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wani abu makamancin haka ya taɓa samun su, sun dawo daga tafiya sai suka ainihin wato a tsaya a wani kwari da yake dab da shiga Madina, a sai ya ce wa Bilalu ya farkar da su idan asuba ta yi. Bilalu ya tsaya yana jiran asuba ta yi, bacci ya kwashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma bacci ya kwashe su, ba su farka ba hatta darabatuhum shamsu, har sanda wato hasken rana ya buge su. Manzo Allah ya tashi a firgice, ya je tahi Bilal ya ce ya aka yi nace maka ka kula mana da lokacin sallar asuba, baka kula mana ba, a har gashi abu ya zo ya faru haka. Ya ce wallahi shi ma bai gushe ba yana kula da lokacin nan har sanda aka yi dab da asuban za ta yi, shedan ya zo ya rinjaye shi, bacci ya kwashe shi. Sai manzo Allah yake cewa ku tashi daga nan mu matsa gaba, inna hadha wadin bihi shaytanu, wannan wani kwari ne wanda akwai shaydan a cikin sa. Da haka suka matsa gaba sai suka yi sallar. Sai da suka ida sai manzo Allah yake cewa to daga yau idan bacci ya ɗauke wani ko ya manta ko hankalinsa ya gushe ko wani makamancin haka, sai lokacin da ya dawo hayyacinsa lokacin ne lokacin sallarsa, da haka sai ya yi ta a wannan lokaci. Da haka sallar da take gaba kawai zai ci gaba, ba wai lalle ne sai ya ainihin wato yi A ɗaya sallah ko sauran sallolin ba, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Ga waya yana shigowa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Ina wannan kwana?
Lafiya, alhamdulillah.
Ina wa malam barka da zuwa, ina wa malam fatan alkhairi. Allah ya ba mama lafiya, Allah ya ƙara ilimi.
Amin, amin.
Amin. Da wa muke magana, daga ina?
Sunana Abdulbas daga Yarima Kwatas.
Na Malam Abdulbasi, barka da dawa.
Na ce dan Allah ina son a ɗan ƙara min bayani ne akan abin da ya shige mun duhu, malam, dan Allah.
Na'am.
Zan matsalan kabaliya da ba'adiya, wacce ce ake yi kafin sallama, wacce ce kuma ake yi bayan sallama?
Na'am.
Na'am.
To, a tashi lafiya, na gode.
To madalla, Allah ya muku albarka, Malam Abdul Basit.
Ina tambaya kan kabli da ba'adi ne, malam.
To mutumin da ya ainihin wato kabli ko ba'adi ta kama shi, yana shi ba yana tambayar a ina ne ake kabli ko ina ne ake ba'adi ba.
Na'am.
Amma wacce ce ake yi kafin sallama, wacce ce ake yi bayan sallama.
Na'am. Bayan sallama.
To larabcin kawai ai za ka kalla, Malam Abdul Basit.
Na'am.
A cewa da aka yi sajada qabla salami, yayi sujuda qabla, gabanin, kafin sallama.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ita qabli ita ne ake yin ta kafin a sallame.
Na'am.
Ka gama sallah, maimakon kai sallama, sai ka sake yin sujuda ƙwaya biyu.
Na'am. Na'am.
In ka dawo, to ba wata tahiyar za ka yi ba, sai kai sallama.
Na'am. Na'am.
Kaga yanzu sallama ɗaya kai da ta sallarka da kuma ta sujudar qabli da kai.
Na'am. Na'am.
Ita kuma sujudar ba'adi, ita kuma ba'ada, ko da larabci aka ce ba'ada kaza, kaga bayan kaza.
Na'am. Na'am.
Ita kuma sai ka gama sallar, har ka yi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan sai ka yi sujuda guda biyu, sai ka sake dawowa ka zauna, nan ma ba wata sabuwar tahiya za ka yi ba, sannan sai ka yi sallama.
Na'am. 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 Na'am.
Kaga yanzu sallama biyu, ka yi ta sallar ka ta asali, kuma ka yi ta sujudar ka guda biyu da kai.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan ita ake cewa ba'adi.
Na'am.
Ma'ana qabli sujudar da ake kafin a sallame daga sallah, ba'adi sujudar da ake bayan an sallame daga sallah.
Na'am. Na'am.
Allahu
Allah ya saka. Duk da dai wani zai yi wani tambaya, bari mu amsa wannan sai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da shigowa. Da wa muke magana? To ya katse. Ga wani yana shigowa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai magana Buhari daga nan jihar Bauchi.
Suna?
Daga nan jihar Bauchi.
Na'am, suna?
Buhari.
Buhari?
Eh, daga nan jihar Bauchi ba.
Na Malam Buhari, barka da shigowa.
To, Malam muna
Malam, ya gida, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To Allah ubangiji ya ƙara ɗaukaka, Allah ƙara fahimtar da mu addini.
Amin ya Allah.
Malam Buhari.
Dukkan matsalolin da ya dame mu.
Amin ya Allah.
Amin.
Allah ina son a mana ƙarin bayani ne akan yanayin yadda al'umma muka zama mai yawan zagin shugabanni.
Na'am.
Irin zagin shugabanni da ake yawan yi, musamman a hidima abin da ya shafi social media, tun da kai ma kana yi kuma kana bibiya, ya kamata a dinga fahimtar wa mutane a ci gaba da da'awa kamar yadda ake yi.
Na'am.
Mutane su gane cewa fa zagin shugabanni bai da kyau.
Gaskiya ne.
Sai nake so a ja hankalin mutane akan wannan lamari. Gaskiya abun yana mun cikin mutuwa da kuma ga wani masifa ma da ya sake kullum wani kai. Shine maganar TikTok da ake yi.
TikTok.
Wannan masifa ne babba wanda ita ma kamata ma na tsaya a yi magana gane sosai a kanta, a yi ta wayar wa mutane kai, saboda masifan da bala'in da yake ciki gaskiya na da yawa.
Na'am.
Gaskiya ne, Malam Buhari.
Ubangiji ya dacar da mu, ya biya mana bukatun mu duniya da lahira.
To amin, amin, Malam Buhari. To Malam Buhari, Allah ya saka ba da alheri da wannan a buƙata da ka bijiro guda biyu wanda dukansu muhimmai ne.
Na'am.
Na farko dai, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa mafi alkhairin shugabanninku su ne waɗanda kuke son su suke son ku, kuma kuke musu fatan alheri suke muku fatan alheri.
Na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kuma mafi sharrin shugabanninku su ne wanda kuna ƙin su, a su ma suna ƙin ku, a kuna musu fatan sharri Su ma kuma suna muku ainihin wato fatan sharri.
Na'am. Na'am.
Wannan su ne mafi a sharrin shugabanni. Sannan Alkur'ani ya faɗa mana kan cewa su shugabanni biyayya ake musu.
Na'am.
Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allaha wa ati'ur rasula, sai ya ce wa ulul amri minkum.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir.
Na'am.
Sai ya ce dhalika khairun wa ahsanu ta'wila.
Na'am.
Yace ya ku masu imani, ku ba Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ulul amri minkum, kuma ku bi shugabanninku.
Na'am.
Ha kai tsaye wannan aya ta nuna a ainihin wato bi shugabanni, kar a saba musu.
Na'am.
Sai ce idan kuma jayayya ta barke tsakaninku na harkar addini ko rayuwa, to ku mai da a musun wannan musun, ku mayar da masu raba muku musun su ne Allah da manzansa a cikin Alkur'ani da cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan su ne waɗanda za su raba muku wannan musu, farduhu ila Allah war rasul.
Na'am.
Amma sai Allah ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir.
Na'am.
Za ku yi haka ne idan da gaske kun yi imani da Allah kuma kun yi imani da ranar tashin kiyama.
Na'am.
Sai Allah ya ce zalika khairun, wannan shine yafi muku alheri, wa ahsanu ta'wila, kuma shine mafi kyawun fassara.
Na'am.
A waɗannan ayoyi guda biyu ko waɗannan maganganu guda biyu, wancan hadisi da wannan aya, kai tsaye suna nuna mana a ta'atu a ulul amri, a da'awa a ma'abota lamari.
Na'am. Na'am.
Aka ce yanzu misali in kuka ci gaba da zagin shugabanninku kuna tsine musu albarka, kamar mutum ne ya shiga cikin jirgin ruwa sai ya ainihin wato ɗauki gatari ya dinga faskara jirgin ruwa.
Na'am.
Kaga lalle kuwa daga shi har masu jirgin ko wanda suke ciki duk za su dilme.
Za su afka sosai.
To idan shugabanni suka lalace, kuma zagin da kuke musu da fatan sharri da kuke musu ya kama su, to fa ba su kaɗai za su dulmiye ba.
Na'am.
Yadda jirgin ruwan nan ka fasa shi ba direbansa kaɗai zai nitse ba, to haka su ba su kaɗai za su faɗa bala'i ba.
Na'am.
Yasa Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa.
Na'am.
Ku ji tsoron bala'i da fitina wanda in ya taso baya ainihin wato a shafar iya wanda suka jangwalo shi.
Na'am.
Allah yana ruguntsumawa ne da duk wanda suka jawo da ma wanda ba su suka ainihin wato a jawo ba.
Na'am.
Saboda haka dai matasa su ji tsoron Allah, ba laifi ba ne ka yi wa shugabanni nasiha, ka nuna musu kuskuren su a inda suka yi ba daidai ba, a cikin lafuzza masu laushi, da kuma nuna musu kuskuren su cikin abin da suka yi wanda ba baya kan tsari.
Na'am. Na'am.
Wannan ko shakka babu shari'a bata hana ainihin wato a yi musu wannan ba.
Na'am.
Kuma shari'a bata hana a ce kaza da kuke yi ba daidai ba ne ba, yana da kyau ku gyara. Duk shari'a bata hana wannan ba.
Na'am. Na'am.
To amma ya zama cikin lafazi mai kyau, kuma ya zama cikin tsari. A maganarsa ɓangarensa ta biyu shine ɓangaren TikTok.
TikTok.
Wannan ɓangare na TikTok ɓangare ne wanda dama dai yana daga cikin makircin Yahudu da Nasara, shine waɗannan ɓangarori na social media, wanda Laraba suke ce musu wasailul i'lam, wato hanyoyi na sadarwa, wanda suna cikin abubuwan da suke ake yaɗa ɓarna ta cikinsu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da Facebook da Badoo da wani abin nan menene to go, Da wani menene, ga su dan dai Da su ne suke ake ta abin nan.
To go, na'am. Suna nan da yawa.
To yanzu kuma yayi ya zo da ke ɗan Najeriya shi bai iya yayi ba, na banza ko na alheri.
Na'am.
Duk wanda ya tafa to sai an gane fa an ya tafe shi. Ko bai wuce sati ɗaya ba ko kwana 4, na ga mai wanda ya kirkiro Facebook yana complain kan cewa TikTok tana nema ta ƙwace masa a ainihin wato membobi.
Na'am. Na'am.
Kuma 'yan mata da samari suna amfani da wannan kafa ta yaɗa ɓarna da yaɗa batsa da raye-raye da kaɗe-kaɗe da girgiza jiki da dai abubuwa wanda ga sunan ga kamar su babu mutunci ba tarbiyya a ciki.
Na'am. Na'am. Sosai.
Sai dai fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
To muna jan hankalin matasa da 'yan mata da ku ji tsoron Allah. Yanzu 'yan matan nan daga cikin su akwai wacce zaka ga nan gaba ta yi aure, wataƙila mata hayayyafa, a zo a ce kin zo kin yi, saboda irin wannan abu na social media an ka yaɗa shi zai shekara 1000 a sama.
Sosai ma.
Kuma duk lokacin da ake son backdating nasa a dawo da shi, za a dawo da shi a lokacin da baka taɓa tsammani ba. So suna nan an tara su akan internet, akan iska, suna ta yawo.
Na'am.
So ana ta sharing, ana ta tutturawa group group, Sashi sashi, ƙasa ƙasa, duniya gaba ɗaya zaka abin da kake yi. Kuma yanzu a ce 'ya'yanka sun girma, sun zo sun ga wannan abu, a ce wannan mamarsu ne take tiƙar rawa, wannan mamarsu ne take girgiza nonanta, wannan mamarsu ne take kaɗa duwawunta, duniya tana kallo. Wannan ba ƙaramin cin mutunci ba ne gare ka da 'ya'yanka da ma duk waɗanda suke abu na matsayinka na musulmi. Kuma musulunci ya koyar da mu kunya. Manzo Allah yana cewa al-haya'u min al-iman. A kunya tana daga cikin imani. Akwai tsantsan rashin kunya ga 'ya mace. Yau an wayi gari kusan zaka iya cewa batan waɗanda ba musulmi ba, kusan wallahi sun fi ƙarancin bayyana tsaraicinsu da fetsarancinsu da lalatarsu a kan 'ya'yan musulmi. Yarinya ce ba fulatana, ba haushiya, amma za ka ga ta hau kan wannan kafa ta TikTok, ta ɗauki short video, video clips, ƙanana ƙananan bidiyo, tana bara, tana rawa, tana bayyana tsaraici, tana kalmomin batsa. Ka ji mace ta fito ƙarara tana maganar batsa batsa ƙarara, maganar saduwa da namiji, maganar zina, maganar a hogin ɗin juna, rungumar juna, wata ba ta kaba nonanta da kanta tana murzawa, tana jijjigawa. Wannan abin takaici, abin a ɗora hannu a ka ai kuka, abin Allah wadarai ya yi muni ga 'ya'yan musulmi da 'ya'yan masu sallah da 'ya'yan Hausa da Fulani suna aikata waɗannan al'amura. Allah Maɗaukakin sarki ya hana bayyana tsaraici. Allah Maɗaukakin sarki ya umarci mata da su kare kansu, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu. Allah ya ce kar ku dinga tabarrujanci irin tabarrujancin jahilan farko. Wallahi irin abin da 'yan matan nan suke akan TikTok da irin abin da samari suke akan TikTok, ko a zamanin jahiliya period and darkness ba a yi irin wannan shegantakar ba.
Sosai ma.
Don a wancan lokacin suna sa ɗan tufafi, suna sa ganye da wasu abubuwa, suna rufe ainihin wato tsiraicinsu. Kuma in za su yi shegantakar sukan ɓuya ne, wani bai san suna yi ba. Domin zunubi fa kala biyu ne. Akwai zunubin da zaka je kai kai ya kai ka san kayi, daga kai sai abokin wanda kuka yi tare, sai Allah da ya halicce ku. To amma babban zunubi da yake mafi muni shine zunubin da ka bayyana shi wani ya gan shi. Saboda wani zai kwaikwaye ka. Allah ne kaɗai ya san adadin ɗan mata waɗanda suke kamammu a gidajensu, wanda a dalilin wannan TikTok ɗin suke kwaikwayar shegantaka da iskanci. Wata yarinyar ba ta da alaka da iskanci, amma da ke tana da wannan waya a hannunta babba, za ta hau ta gani, ita ma sai ta kwaikwaya, sai ta kwaikwaya. Wanda wannan yana daga cikin barna mafi muni, shine yaɗa alfasha. Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Nur yana cewa innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu, wanda suke son alfasha ta yaɗu a cikin muminai, Allah ya ce wallahi sai na ɗanɗana musu mugunyar azaba. Wanda suke yaɗa alfasha cikin muminai. Kuma wannan yana daga cikin yaɗa alfasha, mutum ya zinga ainihin wato ɗaukar abubuwa na tsareci yana bayyanawa. Wannan musulunci bai yarda da shi ba. To don haka duk mutumin da ko duk yarinyar da ta abun nan, sannan hadisin annabi na cewa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Sai ya ce wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda ya kawo wani abin da musulmai suka yi sakaci da shi na addini wanda ba sa yi, ya zo ya jaddada musu suka ci gaba da yi na addini, yana da lada kuma yana da ladan abin da suka aikata. Haka kuma duk wanda ya kirkiro wata barna, wata alfasha, wallahi tallahi duk yarinyar da ta kirkiri wata kalar rawa ko wata kalar taba jiki ko wata kalar maganar batsa ta dora akan TikTok, wasu suka kwaikwaya daga cikin 'yan matan gari, billahi allazi la ilaha illa huwa, a gobe kiyama sai ta ɗauki zunubin wanda duk suka kwaikwaye ta akan wannan. Allah yana faɗa yana cewa liyahmilu awzarahum kamilatan ila yawmil qiyama, za su ɗauki zunuban su cikakke a ranar tashin alkiyama. Saboda haka wannan magana da wannan bawan Allah ya magana ce muhimmiya, wanda yana da kyau mu duba ta kuma mu ji tsoron Allah, mutane su higa taitayin su dangane da wannan yada alfasha da ake. Abin yayi yawa, fetsarancin yayi yawa, lalata ta yi yawa, iskancin yayi yawa. Kuma yana da kyau gwamnati ta shigo cikin wannan al'amari, musamman waɗanda suke da alaƙa da irin waɗannan kafofi na abun nan, a yi tackling irin wannan issue. Duk da cewa idan ka zo kana fara irin wannan magana sai a ce wai ai Najeriya Ba ƙasa ce ta musulmi kaɗai ba.
Kowa
In ma kai wannan magana, sai wasu ce za su ka musuluntar da ƙasar. To mu inda za mu samu damar musuluntar da ƙasar, akwai wanda ya isa ya hana mu ne?
Babu.
Wallahi mu so muke duk ƙasar ta zama ta musulunta. Mu ba ma kyamar Najeriya ta zama ƙasar musulmi gaba ɗaya, ba ma kyamar haka, kuma ba ma kyamar bayyana haka. Tunda dai ba jiwa za mu yi har gidanka mu ce dole sai ka musulunta, mu nuna ma bindiga ko kuma mu ɗaga adda ko gariyo ko takobi a kanka, mu ce ko ka karɓa addinin musulunci ko mu kashe ka ba. Kawai in ka gane da'awar mu, Bahaushe ya ce wai kiɗan ka na jiyo wasan ka za ni. Ma'ana ka jiyo mu, karatun mu ya maka, addinin mu ya maka, kace za ka shigo, wallahi ba za mu hana ka ba. Da haka in duk arnan Najeriya kaf ɗinsu suka ce su ba sun gane addinin musuluncin nan shine addini, don haka za su zo su musulunta, ba wanda zai hana su.
Babu.
Muna nan muna marhabin lale. So don haka duk wanda yake yaudara kansa cewa wai mun fara irin wannan magana yana cewa ai za mu sun sanatar da yo, idan na su in sun samu dama ba za su kafirtar da ƙasar ba.
Suna yi.
So don haka in mun samu dama mu musuluntar da ƙasar za mu yi wallahi. Saboda haka yana da kyau a shiga cikin wannan abun. Yanzu idan ka je irin Saudiya da irin wasu ƙasashe na musulmi, za ka ga kan cewa sun yi ƙoƙari sun sa wata abin nan firewall, ko kuma mu ce menene ne da turanci, wata katangar ƙarfe. Eh? Wata katangar ƙarfe tsakanin mutum mai harkar intanet da wannan abubuwan batsar. Duk wata kafa da take yaɗa shegantaka baka isa ka shige ta ba. Kana shiga zaka ji daram Sun tura masa ko cewa wannan gurin ba a baka damar shigarsa ba, yi waje.
sun tura masa.
Wannan bidiyon ba a baka damar kallonsa ba. Kai ba a baka damar ka ɗora ba, ko ka ɗora ba zai je ba. Sannan kuma in za ka shiga ka kalli na wasu, ba za ka samu dama ba. To yana da kyau a samu irin waɗannan abubuwan, domin hatta addinan kafirci ba su yadda cewa wannan abun yana da kyau a yaɗa shi a cikin al'umma ba. Balantana addinin musulunci, wanda shine addinin da ya fi kowanne addini kyamar irin waɗannan abubuwa. Allah ya sa mu dace. Wannan idan muka tsaya zai cinye mana sauran lokaci.
Kira yana shigowa, duk da dai akwai wani abun na kan shi wannan din za mu amsa, sai in mun samu dama ma iya dawowa.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa, da wa muke magana?
Magana da Alhaji Musa.
Alhaji Daga ina?
Malam, barka da yamma. Da nan je kada faɗi.
To Alhaji Musa, sannu da ƙoƙari.
Bakar makallahu.
Na'am.
Malam, ina so a ɗan yi wa yanzu siyasa ta ɗan gabato.
Na'am.
Kuma matasa gashi yanzu tun ba a je ko'ina ba sun fara sare-sare da ƙone-ƙone da kashe-kashe.
Na'am.
Malam, akwai bayani a ɗan ja hankalin matasa, domin duk wayannan abun da suke zaka ga babu yaran 'yan takara ko yaran gwamnoni ko yaran masu kuɗi, yaranmu ne na talakawa.
Na'am.
Akwai buƙatar ɗan ja hankali, malam, aka da makalla.
To insha Allah, insha Allah.
Allah ya ƙara wa hajjiya lafiya.
To amma Alhaji Musa, muna godiya, Allah ya muku albarka.
Amin malam.
To madalla. To Alhaji Musa, wannan magana ce muhimmiya ƙwarai da gaske. A matasa ku ji tsoron Allah. A kamar yadda Alhaji Musa ya faɗa, wannan sare-sare da wannan fashe-fashe da wannan kone-kone ba shi da wani alheri, kuma ba zai jawo mana ɗa mai ido ba. Musamman idan ka kalli yadda Allah Maɗaukakin sarki ya hana a ɓarnata dukiya, a musulunci ya hana a ɓarnata rayi. Allah Maɗaukakin sarki ya tattalin azaba har guda huɗu manya-manya dangane da wanda ya kashe wani. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannama wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaba. To kaga duka wannan yana nuna mana barnar da ko bala'in da ke cikin wanda ya kashe wani ko kuma ya barnata dukiyar wani. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukami. Sannan Allah Maɗaukakin sarki yana magana dangane da wanda suke yaɗa barna a doron ƙasa, cewa inna ma jazaa'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan wa yas'auna fil ardi fasadan. Allah ya ce an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin wa arjulihim min khilafin aw yunfaw min al ardi. Sai Allah ya ce dhalika lahum khizyun fil hayatid dunya. Sakamakon waɗanda suke yakar Allah da manzansa, suke yakar al'ummar musulmi, suke yaɗa ɓarna a doron ƙasa, ɓarna ta kashe-kashe, ɓarna ta ƙone-ƙone, ɓarna ta maye da ɓarna ta zina, kowace irin ɓarna. Allah ya ce sakamakon irin waɗannan an yi ƙattalu, irin su in kisa suka yi a kashe su, aw yusallabu, in tsira wani suka yi ko suka sara shi su ma a sare su.
Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko kuma hannayensu da kafafunsu a sare su da bisa saɓani.
Na'am.
An sare kafar dama, a sare hannun hagu.
Na'am.
Aw yunfaw min al-ardi, in kuma duk wannan barnar da suka yi bata kai a yi musu wannan ba, to a dode su su daina ganin rana, su bata daga ƙasa kawai, a je a kulle su ɗaurin rai da rai.
Na'am. Na'am.
Allah ya ce zalika lahum khizyun fil hayatid dunya, wannan a kaskanci ne gare su a nan rayuwar duniya, banda kuma abin da za su fuskanta a ainihin wato a ranar tashin alkiyama.
Na'am.
Allah ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat wa man ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa alamu annakum ilayhi tuhsharun.
Na'am.
Sai ce wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam.
Na'am. Na'am.
Sai ce wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl wallahu la yuhibbul fasad.
Na'am. Na'am.
Allah yana siffanta mutumin da a rayuwarsa ba shi da aiki sai ya da barna, sai ya da barna, kashe-kashe, fashe-fashe, rushe-rushe, ƙone-ƙone.
Na'am.
Haka kawai ka je ka farwa wasu waɗanda babu gaira ba dalili, me za ka samu? Kuma yadda Malam Musa nan ya faɗa, duk abun nan da ake ba za ka samu su 'ya'yan gwamnonin a ciki ba, ba za ka samu 'ya'yan sanatocin a ciki ba, ba za ka samu 'ya'yan 'yan siyasar a ciki ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Su ya su ne matasan nan suke kashe junansu, suke kuma sassara junansu, suke ƙona dukiyar.
Na'am.
Kuma inda za a je a yi taraf a tattara wasu a je a kulle su, wallahi ina mai tabbatar ma da wahala waɗannan da suke goyon bayan nasu su je su ƙwace su.
Na'am.
Ba su je su ƙwace su ba.
Ba za su je.
Nawa aka yi waɗanda za a je a kama su a irin wannan hayaniyar, a je a kulle su, babu wanda zai je ya kula su? Nawa aka yi waɗanda aka cire wa kafa ko hannu, ko aka faskara shi, aka farka mar ciki, ko aka datsa mar gadon baya, yana kwanciya wata nawa a asibiti, babu wanda ya je bashi magani don ya warke?
Na'am. Na'am.
Nawa aka yi?
Sosai ma.
Eh? Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun.
Na'am.
Allah ya ce ba sa gani ne muna jarraba su a kowace shekara sau ɗaya ko sau biyu, sannan ba za su tuba kuma ba za su wa'azantu ba. Mutum yanzu bai kamata ya zama a cikin waɗannan masu sare-saren da kone-konen. Akwai wanda yanzu akwai abokin shi yana kwance a medical center, ko yana kwance a specialist, ko yana can kafarsa a gutsire, ko hannunsa a datse, kuma ya gani cewa tun da wannan abin ya same shi har yau ba wanda ya zo ya kawo masa ko da 1,000 na gudunmawa.
Wani ya yi sare-saren ma ya haukace, malam.
Wani ya haukace.
Yana ne yana yau.
Amma ya gani fa, ba wai bai gani ba, amma dan saboda rashin hankali bai yi wa kansa faɗa ya bar wannan abun ba.
Na'am.
To saboda haka matasa, ku ji tsoron Allah. Kuma kamar yadda na faɗa, wataƙila wanda suka ji huɗu ba ta na wannan satin sun ji.
Na'am.
Sau da yawa ma wani lokacin zaka samu wallahi matasan nan ba wanda ya saka su. Kawai sukan tada irin wannan hayaniyar ne don neman kuɗi. Saboda in sun tada waɗannan hayaniyar, za a ce to ku zo, wannan zai jawo yaransa ya ce to ku zo, ya ɗauki wani abu ya ba su.
Na'am.
Wannan ma ya jawo yaransa ya ɗauki wani. Saboda haka tunda sun ji shiru babu wani abu a motsi a aljihunsu, to bari su je su tada har sai a na ce ina kyautata zato wallahi babu wani ɗan siyasa mai ci ko mara ci, wanda yake kan gado ko wanda yake jiran gado, ma'ana yake fatan ya samu, da zai zo da hankalinsa, in dai ba mahaukaci ne shi ko ya taɓu ba, ko yana shaye-shaye ba, ya zo ya ce wa matasan nan ku je ku ƙona gidan wani.
Na'am. Na'am.
Da wahala.
Na'am.
Da wahala ka kyautata wa mutum zato. Da wahala. To wani lokaci za ka samu su da kansu ke ƙirƙirar wannan hayaniyar. Domin a harka ta shugabanci wani lokaci abu zai faru, sai ka ga ana danganta abun zuwa ga shugaba, alhalin ba shi ba ne.
Na'am. Ba shi ba.
Wannan ta faru hatta zamanin sahabbai, hatta zamanin tabi'ai.
Na'am.
Ta faru lokacin da aka kashe Husaini. Ai an yi ta kalawa Yazidu cewa shine ya kashe shi, alhalin ba shi ba ne, bai ma san an yi ba.
Na'am. Na'am.
Ka gani? Amma me yasa aka kala masa irin wannan? Saboda shine shugaba a lokacin.
Saboda
To saboda haka irin waɗannan al'amura ɗin da sauransu za ka ga cewa ana ta abin nan, amma dai mu ji tsoron Allah. Ko ma waye mai yi, mu ba mu ce su wane ne suke yi ko su wane ba ne suke yi, ba mu faɗi wannan ba. Amma muna cewa ne a munafurcin siyasa da 'yan siyasa ba abin da baya faruwa.
Na'am.
Wani ma zai iya ɓata kayansa ya ce ɓata mar aka yi dan a zagiwa ne.
Na'am. Na'am.
Wani kuma yana kan shugabancin zai iya turawa ya ce a yi maganin su wane saboda sun dame shi.
Na'am.
Duk zai iya faruwa. Matasan kuma suna iya su je su yi ɓarnar ba tare da saka su aka yi ba.
Na'am.
Suna kuma iya a tura su ɗin, duk ba abin da baya faruwa.
Abin da baya.
To koma menene ke faruwa dai, mu musulmai ne.
Na'am.
Mun sani cin dukiyar mutum, lalata ta, barnata ta, cin zarafin musulmi, shiga gonar da ba taka ba, shiga cikin lamarin da ba naka ba, musulunci bai yarda da shi ba.
Na'am.
Saboda haka muna jan hankalin 'yan siyasa da matasa da kowa ya ji tsoron Allah, ya ja gefensa. Ka je ka yi siyasa, ai kuma cewa kai siyasa ba da gaba ba.
Na'am.
Ma'ana kowa ya je tallata gwaninsa, kowa ya je tallata manufofinsa, kowa ya je tallata abin da yake ganin yana so jama'a su fahimce shi, yayi ba tare da ya ci mutuncin wani ba. We are not politicians, we are Islamic preachers.
Na'am.
Mu ba 'yan siyasa ba ne, mu malamai ne masu wa'azi.
Na'am.
Da haka muna yi wa kowanne ɓangare wa'azi da su ji tsoron Allah, su ja hannayensu daga irin waɗannan abubuwa.
Na'am.
Allah ya shirye mu da mu da su, kuma ya sa su daina. Na'am.
Amin. To bari mu ɗaga wannan na ƙarshe malam, insha Allah lokaci ya karatu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Da wa muke magana, daga ina?
Da Awal da Kano.
Awwal Abdullahi.
Awal Adam.
Awwal Adam.
Eh, da Kano.
Barka da shigowa, Malam Awwal.
Barka, ya aiki, ya karatu?
Alhamdulillah.
Bakiyar ne, fatan alkhairi.
Na'am.
To Malam Awwal, muna maka fatan alheri kamar yadda kake mana. Kuma Ahabbaka Allahu allazi ahabbtana lahu.
Allah ya taimaka.
Allah da ka so mu saboda shi, muna roƙon sa ya soka. Allah madaukakin sarki ya biya ma bukatunka na alheri.
Ma mun godiya nake.
Madalla.
Shi kenan, a tashi lafiya.
Masha Allah.
Masha Allah.
To malam, nasu duk da lokaci ya karatu, shi wannan maganan da shi wannan yake na batun daban siyasa din na malam da sare-sare. Wani lokaci malam za ka samu su ma iyayen da nasu ba a hana yaran kuma ba a sa su.
Gaskiya ne.
Kuma in an kama yaro an kai shi a irin wannan, baban shi ne zai tafi da gudu, ko mashin din shi ne ma zai sayar ya belin shi malam.
Babansa zai tafi da gudu ya je ya belinsa. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yau kuma bai san cin yaro, bai san shan yaro ba.
Gaskiya ne.
Ya bar shi kala zube tun yana ƙarami. Yanzu malam, a unguwanninmu ƙasar Hausan na malam, zaka ga yaro ne amma a gidansu za a iya sati ba dora abinci ba, sai dai a raba musu naira 50 50 su fito waje su sayi taliya.
Gaskiya ne.
Wani da ya bayar ma kenan, wani ba zai bayar ba. Wani kuma yarinya tun tana yar shekara ba za ta wuce malam shekara, wai in ta haura shekara 7 din na malam, to a makwabta za ta dinga kwana.
Na'am.
Bai ma san ma ina take kwanciya, ina take tashi ba. Da sa magariba dai in an yi mai ƙoƙarin shine bayan sallar isha ƙarfe 8 za ta ce ta tafi kwanciya ta, shikenan, ba za ta shigo gida ba kuma sai 7 na safe. Bai ma san ma malam ina take ba. Kuma wayan abubuwa suna yawaita a wannan environment din wannan.
Na'am.
Sannan zaka samu mutum ga 'ya'yan nan amma ba a isa anguwa malam, da zaka ga abokin yayanka ne ka gan shi da leda ma zaka karɓa, ba ma baba ba. Abokin yayanka ma ka gan shi ya dawo zaka karɓa. To amma duk yanzu malam wannan abun ya lalace. In ka kama dan wani ka hukunta yanzu, to malam sai inda ƙarfin shi ya kare.
Gaskiya ne.
Har police station za a je ana kara ana waye. To su ma malamai nan su ma ya kamata a dan
To ina ga wala Allah wannan zai zama dan shi ma kusan bayani ne na kusan mintuna.
Na'am.
Wala Allah sati mai zuwa idan mun zo sai mu a tashi da wannan gabar.
Na'am.
Mu ja hankalin iyaye dangane da haƙƙoƙin da yake wuyansu da yayansu. Amma kafin nan muna faɗa wa mutane masu bin mu ta Telegram namu da ma shafinmu na Facebook su bi lakcocinmu da muka yi, wanda muka yi mata take da haƙƙoƙin ‘ya'ya akan iyayensu da kuma hukunce-hukuncen ainihin wato haihuwa, wanda kusan kaset 4 ne mun tattauna akan wannan matsaloli.
Na'am. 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 Hudubobi ne dukansu.
Yawa, A lakcoci ne.
Okay, lecture.
Lakcoci ne insha Allah. So za su samu wannan bayanai, amma dai sati mai zuwa za mu dan ƙara tsokaci akan iyayen yara dangane da wannan matsala.
Na'am.
Wannan ko za ka ɗaga mu ji menene ke tafi da shi.
To bari mu ɗaga sai mu.
Sai mu bayanan kansa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Alhaji Awwal daga Kano State, karamar hukumar Ajingi.
To Alhaji Awwalu, barka da zuwa. Ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah malam, ya fama?
Alhamdulillah, sai godiya. Alhamdulillah.
To Allah ƙara lafiya malam.
Amin, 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 amin.
Bugowa ne wani gaishe ka malam.
To Alhaji Awwalu, ina godiya da gaisuwa.
Da kuma ƙara maka fatan alkhairi.
To muna godiya da irin wannan gaisuwa da irin wannan fatan alheri kuma Allah
Sai kuma zan kashe waya dan yi tsokaci akan mutane waɗanda Allah ya horewa ga azumi ya doso da su tallafa wa al'umma su dan ganin yanayin halin da ake ciki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Idan da yiwuwa kuma mana ƙare wa mutane bayani yadda ake fitar da zakka idan mutum ya wannan, saboda wasu zaman kaga mutum yana da miliyan 1
Sai lokaci shekara ta doso, sai maza ya wani abu na 700,000 ko 400 a ciki, kaga ya karya kuɗin ya shekara kenan. To malam, dai mutane dai ka san akwai abubuwa wayanda wasu kamar wayo suke nuna, a to muke so a ɗan ƙara faɗakar da malam, a ƙara faɗakar da jama'a.
To shikenan Malam Awal, Allah ya saka muku da alheri.
Amin, malam, malam, Allah ya ƙara lafiya.
Mana da sauran mutanen ajin baki
Za su ji da kyau insha Allah, malam.
Madalla, madalla, madalla.
Yawa.
To Malam Awal yayi bayani gaskiya wanda shi ma da za mu samu lokaci kusan da za mu iya bashi mintuna masu yawa. A shi misali maganar azumi, kaga azumin nan yana karatuwa, kuma tun daga yanzu mutum ya kamata ya shiri. Yawa, kar ka ce sai azumin, dan daga cikin wani dabara da rashin dabara da mutane suke yi, za ka ga mutum yana so zai kyauta azumi, amma yanzu haka bai shirya mai zai kyautar da shi ba. So yana ta sabgoginsa har azumin ya zo bai tanadi wani abin kirki da zai yi ba. Amma tun daga yanzu sahabbai mun ji cewa sukan yi ban kwana da Ramadana na wata 6, kuma sukan yi shirin tarbar Ramadana na wata 6. Ma'ana shekarar gaba ɗaya suna cikin hidimar Ramadana. Wata 6 suna raka Ramadan, wata 6 kuma suna marhabun lale da shi. A sannan abu na biyu da ka da zakka, kamar yadda ya faɗa, akwai masu yin wayo wa zakka wallahi malam. A mutum kawai kuɗinsa in ya kai shekara yana nan a nisabi zai zakka, dab da shekara sai ya karya kuɗin ya yi wasu abubuwa ta yadda wai ya yi wa Allah dabara. Oh, wani zamani muke ciki wai Allah ma da ya halicce mu ana masa wayo.
Sai an yi dabara.
To Allah ya sauwaƙe. Wannan su ma gaɓoɓi ne masu muhimmanci, watakila sati mai zuwa za mu ɗan ƙara.
Da na rubuta su malam, na ce to ko za mu bar su mu haɗa da shi tarbiyya ɗin wani satin Allah da shi maganan azumi da kuma maganan zakka ɗin.
Eh, ba damuwa, sai mu haɗa su insha Allah. Eh, to ba damuwa.
To sai mu haɗa shi wani sati in Allah ya kai mu.
To ba damuwa.
Sai mu yi shi. To masu kallon mu da sauraron mu, kada dai kuma ta kuna tare da babban malamin mu ne Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe Bardan Sunna, a kuma kan page mu na Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe Bardan Sunna, wanda Albani Gombe Multimedia suka ɗauki nauyin kawo muku. Ni Usman Ibrahim Bakwa nake gabatar muku da shirin. Muna kuma ba ku haƙuri saboda matsalar network da muka samu, mutane da yawa ba su samu kiraye-kiraye ba daga farko, amsa kiraye-kirayensu ba. Muna masu ba su haƙuri. Za kuma ku iya samun mu ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 na kowane ranar Litinin insha Allahu akan page mu na Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe Bardan Sunna da yardar Allah insha Allahu. Kuma kamar yadda muka gaya muku, in kuna buƙatan karatuttukan malam za ku iya bibiyar mu akan Telegram namu. In kuka yi searching Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe za ku samu karatuttukan malam. Wanda kuma suke bibiyan mu akan WhatsApp su ma za su iya samun karatuttukan malam. Idan suka sa namban waya za su sa plus ne, sai 234, sai 80 311, sai 24, sai 177. Idan ka sa wannan namba kai sallama ka faɗi sunanka, da yardar Allah za sa ka tsare da za ka dinga samun karatuttuka da hudubobin malam da yardar Allah. Kuma in akwai huɗuba da kake nema ko wani karatu littafin malam in baka gani ba, akwai nambobi a ƙasan WhatsApp ɗin. Idan ka kira ɗaya daga cikin nambobin, da yardar Allah za a tura maka wayannan nambobi ɗin. To anan muke dasa aya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To insha Allah, Allah ya maɗaukakin sarki ya mana muwafaka, Allah ya dacar da mu abubuwan da muka amsa daidai, Allah ya tara mu da ku a cikin ladan. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Allah kuma ya mana muwafaka. Wanda suka bugo suka yi mana fatan alheri, su ma muna musu fatan alheri. Muna dai ƙara neman addu'a dangane da mahaifiya da take kwance har yanzu a asibiti. Muna addu'a subhanahu wata'ala ya bata lafiya, da sauran al'ummar musulmi wanda suke cikin hali na rashin lafiya da jinya, ko su ko 'ya'yansu ko matansu. Muna addu'a Allah ya bawa kowa lafiya. Allah kuma ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka sa aljanna makomar mu. Allah kuma ka haramta wuta cin naman jikinmu. Subhanahu wata'ala ya zaunar da mu lafiya a ƙasar mu da jihohin mu da kuma al'amuran mu baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.